A rana irin ta yau 18 ga watan Zulhijja shekarar 1445 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ta yi daidai da 24 ga watan shidan shekarar 2024 miladiya. Mai sauraro, ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron rahotanni da labarai da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. To kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyo da yake gudana a yau ɗin ne dai zaman taron majalisar ministoci ya wakana, wanda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya jagoranta, ciki hadda manya-manyan jigajigan gwamnati wanda kuke gani a yanzu haka. Jigajigan ministoci na gwamnatin CNSP sun samu damar halarta wannan taro kamar yadda kuke gani, hadda jami'an WAPCO wanda ƙasar Benin ta sako a cikin wannan mako da ya gabata. To a dai yau ɗin dai ba mu samu cikakken rahotanni ba dangane da wannan taro, sai dai bidiyon ya iske mu, amma dai ku biyo mu a sannu a hankali, muna nan za mu kawo muku ƙarshen abin da ya wakana a cikin wannan zama idan har ya iske mu. Haka zalika a ɓangare guda wasu rahotanni da muke ɗauke da su a yanzu haka, za ku ji yadda 'yan ta'adda suka yada zango a iyakar Benin da kuma jamhuriyar Nijeriya, wanda a yanzu haka dai ake ta taɓar zatini dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar cewar akwai 'yan ta'adda wanda jamhuriyar Benin ɗin ta girke da ma dai Najeriya akan wannan batu ba za su buɗe boda ba. To sai gashi yanzu haka zalika ƙasar jamhuriyar Nijar ita ma ta ƙara tabbatar da wannan al'amari kamar yadda za ku ji a wata majiya da muke ɗauke da ita a yanzu haka. Shi ma dai daga ƙarshe Malam Hassan ɗan uwa ɗan gwagwarmaya ya yi mana wani ƙarin haske akan wannan rahoto na batun jamhuriyar Nijar, Benin da kuma Najeriya wanda 'yan ta'addan suka girke zango guda a iyakar wannan Najeriya da kuma Benin ɗin. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahotannin da muka tanadar muku. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
Ta wani sabon rahoton bincike na ƙungiyoyin da ke sanya idanu kan harkokin tsaro da kuma ta'addanci a yammacin Afirka ya ce 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaka da ƙungiyar Alka'ida na kwarara zuwa Najeriya, musamman daga jamhuriyar Benin. Rahoton da haɗin gwiwar ƙungiyoyin suka fitar ya ce wannan kwararar 'yan ta'adda ta fara ne tun bara, inda suke yada zango a gabar tafkin Kainji da ke gab da babban gandun daji na ƙasar, guda daga cikin guraren da ke da matuƙar haɗari a fannin tsaro a Najeriya. Wasu mazauna kusa da yankin sun shaida wa manema labarai cewa wannan waje da ke matsayin ɗaya daga cikin wuraren da ya fi tara zakuna a nahiyar Afirka na rufe sama da shekara guda saboda ayyukan 'yan ta'adda da ke harar ƙauyukan da ke kewaye da wajen. Kafin wannan lokaci dai wajen na zama wajen yawon buɗe idanu, amma a yanzu ya zama matattarar 'yan ta'adda da suka mayar da shi wata cibiyar da suke tsara har-haren da za su kai sassan ƙasar da kuma makwabta. Ana ci
To kun ji dai yadda abinda mahukuntan Nijar suka faɗa, gashi nan dai waɗannan ƙungiyoyin masu tabbatar da shi. Saboda haka shugaban ƙasan Benin Patrice Talon ya san abin da yake yi. Waɗannan turawa duk inda suke wallahi ba za a taɓa samu kwanciyar hankali ba. To kun ji dai abin da kungiyoyi yake. Sun ce wannan gandun dajin nan da yake kan kasan Benin can ne yan ta'adda ake ta horar da su, kuma suna ta kwararan suna shiga Najeriya. Kenan abin da mahukuntan Nijar suka faɗa dai gaskiya ne. Saboda haka mutanen Benin su yi hattara. Waɗannan turawa duk wurin da suke wallahi suna nan tare da yan ta'adda. A duba da yadda lokacin da suke Mali suna tare da su.
Sun zo Nijar, sun zo tare da su, an zai Burkina, sun zo tare da su, yanzu sun koma Benin, yanzu gashi nan. Ta yaya za a zo a ce wa 'yan ta'adda sun samu wurin da za su zamna wurin nan in ba tare da Turawa ba? To saboda haka mutanen kasan Benin da makwabtansu su yi hankali, su yi hatara. Abinda mahukuntan Nijar sun faɗa gaskiya ne, ga su nan ƙungiyoyin nan ma sun tabbatar da shi. To Allah ya sara ƙasashen mu, duk wani mai mugun nufi Allah ya karya shi. Muna gaida kowa da kowa.
'Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai ji da kunne na basira lokacin da shugabannin Nijar suka tabbatar da cewa hakika akwai 'yan tawaye ana training su a ƙasar Benin. 'Yan siyasa azzalumai da karnan farauta su suka yo ca a cikin social media suna cewa ƙarya ne, babu magana 'yan ta'adda a cikin Benin. To yanzu dai gashi rahoton da an ka fitar, rediyon da kun kare da shi ne da ya ba da amsa. 'Yan tawaye, 'yan ta'adda da ake training su daga cikin Benin suna baibayowa suna shigowa cikin Najeriya kamar da yadda kuka jiya. Kenan gwamnatin mu mai albarka ta CNSP ta yi gaskiya. Su kuma wa'ancan azzalumai maciya amana maha'intan ƙasar Nijar su yi ƙarya. Yau dai ga labari ya bayyana. Abinda muke kira matsayin mu 'yan ƙasar Nijar shine matakin da CNSP ta ɗauka na ruhe boda tsakanin Nijar da Benin, wannan mataki ne mai kyau wanda kuma ya kamata a ci gaba da riƙe wannan boda, a ci gaba da ruhe ta sai lokacin da aka tabbatar da an samu amintuwa. Wannan tsari na addinin musulunci ya zo da haka, kuma za ka kiyaye kanka, za ka tsare al'umma kada talakawanka. Su wa'annan daga haushi suna cewa ba a buɗe boda, ai soji bai tsoron soji da makamantansu. Ai shi soji ba wai soji shi ka tsoro ba, talakawan da a cikin ƙasa suna ake ji ma tsoro. Su wa'anda ke faɗi wannan magana ai da munafunci na suka faɗinta, saboda su suna da manuwa lala akan ƙasar Nijar, suna da manuwa lala akan shugabannin Nijar, shi yasa suke faɗi wa'annan magunguna. To gashi dai yau dai an hito an tona asiri, an tabbatar da cewa 'yan ta'addan nan dai suna nan a cikin ƙasar Benin. Da haka babu wata jama'a ko wata tawaga wadda za ta zakkuwa a ƙasar Nijar, hukumar mu ta Nijar ta yarda da ita. Wannan munafunci ne. Baka zuwa ka aje maki wanda ke fata farmaka ta, ka bashi wuri shi zamna, sa'an nan kuma ka toka ce ni kana so ka shirya da ni in shirya da kai mu zama mu daidai daidai. A ka mai shani mahaukaci kenan. Mu musulmi muke, muna da hankali. Addinin musulunci ya bambanta mu da arnanci. Kai arne da baka san musulunci ba kai yi wayo, shi musulmi zai gaza sanin wanda za shi yi wayo. Eh? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye haƙƙin talakawa, garin Madina gaba ɗaya sa an ka kewaye, ba a shiga ba a hita, garin Madina kaf. Gazwatar Khandaq, gazwatar Ahzab, ku tambayi malamai. Balle da an liƙe boda guda saboda kare alhurmar ƙasar Nijar, saboda kare mutuncin jama'an Nijar, sai ka iske munafukai azzalumai karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta tura sun zo suna haushi a munafunce. To Allah ya nuna mana fuskokin ku na asali. Saboda haka kiran da muke yi ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, ba wani mutum wanda zai ɗaukan makami ya koma yaƙin al'umma, ya kashe bayan Allah, ya gargaɗa tumakin bayan Allah da shanun bayan Allah ya tahi da su. Bayan ya gama cin kare ne babu babbaka, sa'annan shi zo shi shina so a shirya don a kama a bashi matsayi, a bashi aiki a cikin gwamnati. Wannan mataki kakkure da shi. Kuma a ɗauki matakin ɗan ta'adda in aka kama ka a kashe ka kawai shi kenan. Da ɗan ta'adda wanda ya ɗauki bindigar ɗan ta'adda mai makasar Nijar ta'addanci irin su Mars Dalili, duka ɗaya na wanda duk hukuma ta kama shi ta kashe shi a wuce wurin. Wallahi wannan tsari na addinin musulunci ya zo ga haka. Kuma zan karanto hadisi, in kuna so ku ɗauke shi ku tai ku kama duk malamin da kun karere da shi shi karanta muku. Hadisi yana a cikin Sahihi Muslim, hadisi na 1852. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kharaja ala ummati, duk wanda ya fita daga cikin al'ummata, wa hum mujtami'una, mutane suna wuri ɗaya, sai wasu sun ka fanɗare sun ka ɗauki makamai, ko wasu suka fanɗare suna cutar da mutane da lalakun magunguna irin su marasa dalili da sarwansu. Yuridu an yufarriqu bainahum, suna so su raba tsakanin al'umma.
Manzo sallallahu alaihi wasallam faqatuluhu ka'inan man kana, in aka kama su a kashe su duk inda sun ka kasance. Da haka shine hukuncin da Tanja taɓa ɗauka, babu sulhu tsakani da 'yan ta'adda, babu sulhu. Ka ɗauki makamai, ka yi ta'addanci, ka kashe bayan Allah, ka ɓata arzikin bayan Allah, in so za sun kama ka a kashe ka. Maganin ma a zo a sa ka cikin gidan kwasu a ruhe ka, a ci gaba da baka abincin talakawa, dukiyar talaka kana ci bayan ka yaudari mutane, babu. Wannan mataki hukuma ta ɗauki wannan mataki, wallahi sai a zamna lahiya. Tsari ne na addinin musulunci ya zo da haka. Kuma ga ayacin ta Alqur'ani, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun. Duk wanda ya fandare ya koma ganga yana cutar da bayan Allah da lalakun magunguna, ko yana cutar da bayan Allah da makami da makamantansu, ay yuqtalu, in an kama musu a kashe su, aw yusallabu, ko a tsere su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a sare hannun dama da kawa hauni, ko a sare hannun hauni da kawa dama, aw yunfo min al-ard, ko a kore su bar kasa gaba ɗaya. Saboda haka wannan mataki shine ya kamata CNSP ta ɗauka. Magana wani shi zo shi kulla ta'addanci, shi kashe bayan Allah dan shi kuma ce ya aje makami a bashi aiki, wannan babu shi. Kakkure da haka. Kuma a ba so zawa umarni duk inda suka ga dan ta'adda su kashe shi, a gina rami a turbuɗe shi a wuce wurin kawai. Wannan shine matakin da za a ɗauka a ci nasara da izinin Allah. Saboda haka Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya lulluɓe ƙasar mu ta Nijar da ainihin wato arzikinsa da rahamarsa da jin kansa. Shugabannin mutum daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mana su, Allah ka ɗaukaka su, Allah ka kiyaye su, Allah ka kare su daga sharrin masu.
To Allahumma amin ya rabbil alamina. Dan uwa Malam Hassan ɗan gwagwarmaya dai ya tofa albarkacin bakinsa kamar yadda kuka ji dangane da wannan batutuwa da suke iske mu. To da batutuwa na Malam Hassan rankwacakar baki ɗaya, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar, Allah ya kare masu ƙoƙarin aikata daidai da kuma wanzar da daidai da kuma tafikar da al'amura yadda ya dace kamar gwamnatin CNSP da ma al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya tsare mu ya kuma kare mu ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.